Yarinyar tana tafiya da mamanta, kawai sai ɓarayi suka ɗauke wannan yarinyar. Sai wani ya zo akan babur, kan baban ya zo sun hau babur sun gudu. Uwa tana ta kuka, tana ta kuka kamar ta ɗauki yarinyar. Uban ya zo ya bi yarinyar, sai suka ga an ɗauke ta an gude ta, babu yadda suka iya. Bayan kwanaki suka zo suka fara fasa takardar suna cewa a taimaka musu. Babarta kullum kuka take har ta rasa ina za ta kanta. Ƙarshe baba ta garin baƙin cikin wannan abun ya sa mijina take cewa ki yi haƙuri, insha Allah za mu ga yarinyar mu. Nan bayan shekaru masu dama, shekaru sun wuce, kawai sai baban nata sai ya zo bincike, zo wani guri yana ganin ta bayan baba ta ta rasu kenan. Sai ya go sun suka ce irin gurin karuwan nan. Sai ce suka ce, "Me kake so?" Sai ce, "Na zo wani abu ne mai nake so, da Allah kira min wacce ƙanwar ta kawar taki." Can ƙanwar tana ce ta, "Allah mu ga hannunki." Ta ce, "Haba, bai zan baka gano na, ai duk abin da kake so ka nuna gani na sai ka biya." Nan ku ɗauko kuɗi ya bata, yana karɓa hannunta sai ga wani ɗigo a hannunta. Ashe wannan ɗigon da yake hannun yarsa ne lokacin da take yarinya aka buge aka ɗauke ta. Ashe akwai wani signing a hannunta irin na hannunsa. Nan fa ya fito ya fara binta da gudu, ta ke fa ƴata ce, ni ne mahaifinki, idan baki da ba zan tabbatar ki cewa ke ƴata ce. Akwai wani abu a hannunki, kin gan shi? To irin na hannuna ne, kuma kin ga hoton mahaifiyarki idan baki da ba. Nan fa ta fara kuka, jikinta ta ce, "Me kai mata ne?" Ta ce, "A'a, ba wani abu ne ba, ni wannan yarinyar ke gani ƴata ce, ni na fita ciki na, amma ta tafi tana karama aka sace mini ita." Nan fa ta dinga kuka, ta ce, "Baba, me yasa ku wannan haka rayuwa ta koma irin wannan rayuwar?" Ice, "Ki haƙuri, na zo ne, ni ne mahaifinki, zan tafi ki gidana." Nan gashi ya zo gidansa bayan matarsa ta rasu, ya auri wata matar da take da ɗanta ita ma. Nan sai gashi ya ce mata, "Kin ga wannan ƴata ce?" Sai yarinyar ganin ta wannan kamar ba ta da tarbiyya. Ice, "Ba wannan zaki duba ba, wannan ƴata ce." Sai can sai ga ɗan wannan matar da ya aura ya zo, yana kallon ta yana mata irin rashin da sai ya ce, "Kai, haka ƙara mata rashin da, wannan ƴata ce kuma tana zaune a nan gidan za ta zauna." Nan ɗan fa ya dinga kallon ta iya ganin kamar ya kyasa. Ta ce, "Kai, kan da da wannan yarinyar fa." Nan fa tana zaune tana ɗaki tana shirya, baban ta ya ce, "Ki haƙuri, da abin da kike so kina buƙata ki kira ni a waya, zan miki insha Allah." Nan fa ɗan ne ya biyo ta, yana biyo ta ya zo ya rungume ta ce, "Kai, me haka kai irin wannan?" Sai ya ce, Ke fa da ke iska ma, idan kin zo zaki ce mu wani abu." Ce, "Ke ma an da Allah." Ta tutture shi sai ya tafi. Bayan ya tafi sai washe gari zo ɗakin ta, zuwa ɗakin babarsa ta bi gidan, sai ya taɓa mata jiki. Ta ce, "Me haka?" Ita ce ke kin ga gidan nan ba kuwa banki ba nan, dole muke abin da nake so tunda ke da mun iska ce. Ya wullata kan kenan tana to sai gaban ta ya shigo, iya zagin sa iya dukan sa. Ta ce, "Me ya faru?" Sai ya ce, "Wannan dan naki bashi ta ya zo zai lalata da wannan yarinyar." Ta ce, "Eh, ka ce da wallahi." Ta ce, "Dana ba haka yake ba, wannan yadda ba aka wace ma." Ita ke barin ga miki gaskiya, wannan yarinyar ta kin ga DNA ta tsinda kama a akan ƴata ce wannan. Idan ba za ku iya zama da ita ba, to sai dai ki bar gidan nan da ke da ɗan naki, ki bar gidan nan kawai, na saki ki gaba ɗaya ki tafi. Ai wa ka tafi suka bar shi da wannan yarinyar. Idan wannan bidiyon ya maka daɗi, kai liking, kai sharing, kai comment.
ADC 2027, insha Allahu.
Atiku Abubakar 2027, insha Allah.
ADC 2027, insha Allah.
Atiku Abubakar 2027, insha Allah.
Atiku Abubakar 2027, insha Allah.
ADC 2027, insha Allah.
Atiku Abubakar 2027, insha Allahu.
Atiku Abubakar 2027, insha Allahu. Guys, ba sai na baku labari ba, ku dangwala masa, dan ni ma karan kaina shi zan dangwala mawa.
Sai Baba Atiku.
Fito Baba Atiku.
So ka yaye mana damuwa.
Fito Baba Atiku.
Tunda kai ka zama kainuwa.